Muke dan ina gaya maka yanzu ni aka kawo mai aljanu shagona, inda ya taba shiga cikin jinin bil adama da yawa zaka ga kafin a shigo shagon ma wallahi aljanin ya zo ya fara kakkarewa, baya son ya shiga, ko ya markwaɗe yan yatsun da hannayen mutumin ya je in kuturu ne aljanin, ko in mai wani yare ne, ba faranshi ne ko ba jamishi ne ko ba Indiya, ya fara yaren.
To ya kake da masu yaran?
A ina ruwana da yaren su? Ni dai ba ta kona saboda ayoyin Allah.
To ala
Ai hatta kuɗi aljanu sukan sata. Akwai sariqul jinni wanda zaka aje kuɗi ka ya zari 1000. Akwai wanda ya rinƙe min wannan satin, na daɗe ina fama da shi, 1000 kawai yake cira. Duk guraren da bil adam yake rayuwa da irin harkar da yake, aljanu suna yi irin wannan a nan gurin. Idan makaranta ce, akwai principal bani adama, akwai mataimaki, akwai kaza.
ka sha faɗan wannan kalmar a cikin shirye-shiryen
To akwai kuma principal shi ma na aljanu da mataimakin principal da ɗalibai da metron da masu gadi da kowa na aljanu.
sunanka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Dr. Isa Lawan FHNR, kuma ni ne mai Abazar Gifari Islamic Medicine Center, Hausawar Gwale, Fargon Kano. Amma jama'a sun fi sani na da mai fada da aljanu, wanda ya ƙone aljanar Sumbuka.
To wanne za mu kira kenan? Bari mu ce mai faɗa da aljanu kai tsaye, tunda abin da za mu yi alaƙa da shi yau shine kai tsaye masu sauraro sukan rubuto da tambayoyi.
Insha Allah.
Ga ka a tashar Kano 360 karo na barkatai, karo da yawa. Yau tambayar mu ta farko, ko kuma mu ce inda za mu ɗora tafiyar wannan shiri namu na yau shine, wai yaya alaƙa take tsakanin bil'adama da kuma aljanu?
To, jama'a, assalamu alaikum.
Tunda dai ku ne masu faɗa da aljanu.
A gaskiya kamar inda shi ɗan jarida yake tambaya, alaƙa ta rayuwa tsakanin bil'adama da aljani ba wani ne ya haɗa ba, Ubangiji subhanahu wata'ala ne ya haɗa. Saboda ya halicce mu yayi wannan duniya saboda mu rayu a cikinta, abincinmu yana fitowa daga cikinta, ruwan shanmu da iskanmu da komai namu, su ma jinnu haka. Saboda kafin Allah ya halicci a aljani da ɗan adam ya kawo su duniya, Allah sai da ya halicci duniya, saboda Allah ya san abin da zai faru shine Allah zai halicci bil adama, shine Annabi Adamu, kuma zai ci itace. Wannan cin itace zai sa ya sauko a duniya, da ibaro aljanna ya sauko ya rayuwa a duniya, ya taihuwar 'ya'ya shi da matarsa Hawwa'u. Kuma Allah ya san tunda yayi wa Iblis alfarma, shine baban aljanu, alfarmar da Allah ya masa shine ya halicce shi sai ya ɗauke shi ya sa shi a cikin mala'iku. Shi bai isa ya rayuwa a cikin mala'iku ba, amma saboda Allah ya so ya mara alfarma sai ya kai shi cikin mala'iku. Malamai ma sukan ce akwai ibadun da in suna yi ma yakan jagoranci mala'iku saboda baiwar da Allah ya bashi. To amma da Allah ya so ya mulkinsa da ƙudurarsa ya nuna wa Iblis cewar kamar inda ya ɗauke shi bai isa komai bai kai shi gurin waɗanda suka isa mala'iku, to zai halicci wani wanda bai kai shi a jinsiya ba, shine bil adama, kuma zai kai shi ya yi rayuwa a cikin aljanna. Kuma har Allah ya gaya musu mala'iku cewar idan na halicci wannan bawa nawa halifa ta a bayan ƙasa, ku gaishe shi. To amma Iblis sai hasada da gira da girman kai ya sosa masa rai, tunda dama aljani da ɗan adam ba masumai ba ne, suna saban Allah. Amma mala'iku su masumai ne, ba sa saban Allah. Bil adaman da baya saban Allah kawai su ne annabawa. To sai wannan gilli ya sa Iblis ya ga cewar ai shi ya fi ƙarfin ya gaida Annabi Adamu, saboda Allah ya halicci. Da Allah ya tambaye shi me dalili, sai ya ce saboda ka halicce ni daga wuta kuma shi ka halicce shi da ƙasa, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Haka Iblis ya gaya wa Allah, ya ce ka halicce ni daga wuta, shi kuma Adamu ka halicce shi daga ƙasa, saboda haka wuta ta fi ƙasa tunda tana cinye ƙasa. Saboda haka ya ce ba zai gaishe shi ba. Dalilin da isa kenan Allah ya koro Iblis daga aljanna, tunda kai amma alfarma an kai ka cikin mala'iku da suka fika. Idan Allah ya so mala'ika ɗaya ya kashe aljannan duniya, idan mala'ika ya leƙo duniya ya busa, wallahi duk aljannan da yake duniya sai ya mutu, har komai sai ya mutu.
Har mutanen.
Tunda ai ga busa nan, Allah ya ce fasaika ko da Allah yake cewa nufika fi suri fasaika man fi samawati wal ardi illa ma sha Allah. Busa kawai ake a ƙaho, amma sai da duk mai rai ya mutu. To kun ga, ku duba ku ga ra'ad ma, akwai mala'ika da ake kiransa ra'ad. Wasu ba su san cewa ra'ad sunan mala'ika ba ne. Idan ana ruwa, ruwa ya kai ruwa, ko za a fara ruwa mai ƙarfi, zaka ji wata garar gagogogogogogo, wani lokacin sai kowa ya tsorata a duk inda yake. To wannan wallahi tasbihi ne na mala'ika, tunda Allah ya ce subhanallazi yusabbihu ra'adu bihamdihi wal mala'ikatu min kifatihi. Tasbihi ne mala'ika yake, amma yake girgiza duniya da ƙara. To amma haka Iblis ya ce ba zai gaida Annabi Adamu ba. To da Allah ya tashi sai ya koro Iblis daga aljanna, kuma ya sauko da Annabi Adamu da Hawwa'u daga aljanna. Shine nake faɗa a cikin wasu program ɗin na yi, Ita Hawwa'u an sauke ta a Jidda, shi kuma Annabi Adamu an sauke shi a Sri Lanka. Sai da suka yi shekaru da yawa suna neman juna, ba kowa a duniya sai su, ba bani Adama su ne na farko. Amma da ƙarshe Allah ya haɗa su a wani guri da ake cewa Jabalur Rahama ne ko Jabalur Rahama. Allah ya haɗa su, na je na ziyarci gurin ma a umaran nan da na je. Saboda haka Allah ya haɗa Annabi Adamu da Hawwa'u a nan.
A cikin Jidda.
Eh, a Maka ne, a Maka ne. Ita Jidda a nan kabarin ta yake na Hawwa'u, amma a Maka shi Jabalur Rahama yake. Saboda haka abin da yake faruwa shine Allah subhanahu wataala ya haɗa alaƙar rayuwa tsakanin aljani da bil'adama, domin ga aya nan ƙarar tana cewa a bismillahir rahmanir rahim, wastafaziz man istada'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum wa ma idhum ash-shaytanu illa gurura. To inda mahallin shahid yake shine wa sharikhum fil amwali wal auladi. Ubangiji yake ga wa Iblis cewa kai tarayya da bani Adama a cikin harkokin kuɗi da cikin harkokin wato ainihin 'ya'ya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya ƙara masa daraja, yace in mutum zai mu'amala aure da matarsa ya karanta bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Aka ce shaytani ba zai rabu abin da aka samu ban Allah ya sa an samu da. To idan ba a yi ba wannan addu'ar, zai iya yiwuwa shaytani ya shiga cikin al'amari, sai ga an haifi yaro mara tarbiyya. Shi yasa a shi aljani duk inda bani adam yake suna nan. Duk irin mu'amalar da bani adam yake a gurin, su ma suna irin wannan mu'amala a gurin.
To bari mu ɗan taɓo na abu, tunda dakta ka yi maganar ziyarar Saudiya, ka je Saudiya har ka ziyarci shi wannan Jabal Nur. To ina magana da wasu suke magana cewa akwai masallacin aljanu a Birnin Makka.
A birnin Makka. Gaskiya.
Wasu kasancewa da yawa mutane ba sani ba, kuma suna ziyartar wannan guri amma ba sani ya sunan gurin ba, kuma menene ma wajen da za a je a yi sallah da sauransu, za a ɗan yi ziyara, yaya abin yake?
Gaskiya ne, a na ziyarci masallacin aljanu lokacin da na yi wannan umra ɗin, ko haji na da haji in na je ma ina ziyara, amma wannan umra ce na samu lokaci muka tattauna da shi wanda yake kula da harkar masallaci, wani mutumin Sham.
Na'am.
Amma shi mutumin Hadara Mauta ne, amma haifaffen Sham ne, amma shi ba Quraishi ne, jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mun yi magana da shi ta sama da minti 30, mun yi mu'amaloli da shi, kuma ya babban tarihin masallacin. A masallacin zaga an rubuta suratul jinni a sama, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. Masallacin zan gaya wa mutane saboda wasu suna can yanzu ƙasa mai tsarkin suna jin mu, wani bai san gurin ba. Wani hotel ana ce masa Abrajul Kiswa. To wannan Abrajul Kiswa ɗin ka bi wannan titin sa kai hannun kamar zaka tafi harami, kan ka kai harami a hannunka na dama zaka ga ɗan ƙaramin masallaci daidai gurin da tattabaru suke ana zuba musu abincin nan. Eh, to kan ka ƙarasa wata rijiya nan da ake ce mata Barakatu Sham, to kan ka je Maka ɗin, aka ka je ainihin harami ɗin inda Ka'aba take, zaka ga masallacin a hannun dama an rubuta Masjidul Jin, ma'ana masallacin aljanu.
Na'am.
Ba kowa ne ya san gurin ba gaskiya, amma yana da tsohon tarihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara ibada a gurin, kuma yasa aka gina masallacin ya zama masallaci har yanzu kuma yake. Kuma waɗanda suka gaji kula da masallacin zuri'a su ne har yanzu suke kula da masallacin. In mutum ya je wannan masallaci akwai abubuwa da yawa na mamaki da zai. Amma kafin in ci gaba da bayanin masallacin aljanu, ziyara ta masallacin aljanu, maganar rayuwa da aljanu da bil'adama, wanda ma bai sani bai sani, duk guraren da bil'adama yake rayuwa da irin harkar da yake, aljanu suna yi irin wannan a nan gurin. Idan makaranta ce, akwai principal bani adama, akwai mataimaki, akwai kaza.
Ka sha faɗan wannan kalmar a cikin shirye-shiryen.
To akwai kuma principal shi ma na aljanu da mataimakin principal da ɗalibai da metron da masu gadi da kowa na aljanu. Haka in kasuwa ce, muna da 'yan hula da 'yan shadda da 'yan menene, to da daddare su ma suna zuwa suna harkar su, da 'yan hula da 'yan shadda da 'yan komai na aljanu suna harkokinsu suna yi.
Kuma ba za ga an taɓa ma kaya ba?
A to ai wannan ta ɗaurowa take, sukan taɓa kayan mutane mana. Ai hatta kuɗi aljanu sukan sata. Akwai sariƙul jinni wanda zaka aje kuɗi ka ya zari 1000. Akwai wanda ya rinƙe min wannan satin, na daɗe ina fama da shi, 1000 kawai yake cira.
Ko nawa ka ajiye ɗaya yake buƙata.
Ko nawa na ajiye 1000, to wataƙila zuwa yake zari 1000 ɗaya a gurin al'umma da yawa na duniya, shikenan sai tara, sai iya abin da zai a shirka mana.
To me yake da su?
Ai akwai mutane da aljanu suke ba su kuɗi, ai shirka ne. Allah ya hana bani Adama ya nemi taimako a gun aljani. Allah ya hana bani Adama ya sa aljani aiki. Allah ya hana bani Adama ya ji tsoron aljani. Tsoron su ma laifi ne a gun Allah. Tsoron su ma gashi nan a cikin Qur'ani, bal kanu ya'buduna aljin akasaruhum bihim mushrikun. Allah yake faɗa mana labari cewa akwai wasu mutane da suke bautawa aljanu kuma suna shirka tare da su. Kuma wa annahu, gashi na suratul jinn, kuma wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaƙan. Akwai wasu jama'a, wasu mazaje na bani Adama suna neman taimako da neman tsari, an gane ko, Da wasu mazaje na aljanu, sai su ƙara wa aljanin girman kai. Shi aljani da ya ga bani adama yana neman wani abu sai ya girman kai, ita a ya rabu da Allah, ni yake ganin zan iya. Shi kuma aljanin sai ya ƙara wa bani adaman tsoronsa. Mu me yasa ba ma tsoron su? Saboda idan ka riƙe Allah da gaske, ka riƙe Alkur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske, zaka ga Allah ne a gaban ka. Aljanin ma in ka taho guduwa zai, ba zai tsaya inda kake ba. Akwai aljanin da idan ya bi ta gurin wani bani adaman sai ya je an maruƙiya a cikin yan uwansa aljanu.
Kawai in ya gifta.
Wallahi in ya gifta shi, saboda za a ce ai wane ne ya bi ta kusa da wani, ko wane ne ya shafe shi. Kamar yadda ake cewa shafar aljani a kama na mita ba maruƙiya, to haka su ma idan bani adama ya shafi aljani, wallahi in yana da tsari, Qur'ani ya ratsa da manzo Allah sallallahu ya ratsa shi, wallahi zuwa za a ce ai wane ya taba, wane ne ya ai bani adama ne ya taba shi wane.
To Dakta, mu koma dai kan maganar wancan masallaci na aljanu, musamman ka ba masu sauraro labarin ziyarar taka, kasancewar lokacin namu yana ɗan abin nan.
Masallacin aljanu. To alhamdulillah. To gaskiya na ziyarci masallacin aljanu har sau biyu a wannan umarar da ta wuce. Ina jin Disamba na tafi, na dawo Januwari. To ziyara farko da na je ni kaɗai na je, amma ban samu an buɗe masallacin ba. Saboda ba sa buɗe masallatai na hamsu salawat sai lokacin a ainihin sallah yawanci, ko in za su gyara za su share. To abin da yake faruwa a ziyara ta biyu kuma, wani bawan Allah ne dan Sokoto wanda muka ɗakin mu ɗaya da shi a Makka. Shi ya ce da na gaya man na je ziyara masallacin aljanu, da yake ya san ni mai faɗa da aljanu, sai ya ce ya kamata mu je, shi ma zai ziyarta. Amma da muka je ya nuna tsoro fa, saboda muka je muka hau sama, ka san in ka je masallacin da yawa zaka ta ganin aljanu a kamannin mutane. Shi mai kula da masallacin yana gane su, zai gaya ma cewa wannan ba bani adama ba ne.
Ƙwarai.
Eh, Abdallah sunansa, yana nan Balarabe, zaka shi dattijo, sunansa Abdallah. Saboda haka da muka je masallacin muka hau sama, na nemi izini a gunsa, ya ce ina larabci fusa, ya ce ba damuwa mu hau. Muka hau sama muka ke kewaya, ina ɗauka da bidiyo a wayata. Saboda haka da muka sauko, zan ga muku wani abu mamaki da ya faru ai da wani aljani ya min a nan masallacin. Saboda haka da muka sauko, sai shi Abdallah yake cewa mu zo i buɗe mana masallacin, saboda haka ya ji daɗin yanda na yi adiresin ɗinsa, kuma ya ga yanda nake larabci fusa, kuma na gaya masa waye ni, ya ji daɗi. Saboda haka sai ya buɗe masallacin muka shiga, yake gaya mana cewa wannan masallaci shine masallacin aljanu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a gurin, wasu aljanu suka saurare shi har ya musu huɗuba, har suka je suna ga ƴan uwansu aljanu. To ga kisan nan a cikin suratul Jinn ai ko ai abin da ya faru shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin na kawo wannan kisar bari in ƙara sayan da muka yi da shi Abdullah a masallacin. Lokacin kun san masallacin na ga muku rufewa ake so lokacin sallah, amma ana budewa abin mamaki sai ga wani mutum a sahun gaba yana zaune yana jira a yi sallah. To shi ashe mai kula ba wanda a rufe yake fa tun da aka yi sallah asuba sun rufe.
Ba wanda ya shiga. Lokacin sallar azahar ne?
Eh, lokacin sallah azhar ne, amma sai ga shi a zaune a masallacin a sahun gaba. Saboda haka sai ya buɗe masallacin, yana buɗe masallacin sai ya ga mutumin, sai ya gane aljani ne, shi yana ganin su, shi Abdullah. Saboda haka ni kuma muna shiga masallacin, sai shi abokin zuwa na wani mutumin Sokoto, Alhaji Dahiru, sai yake ce ya tsaya a can sahun baya, saboda ya ga ana buɗe masallaci ga mutum a sahun gaba. Ni kuma da yake na san ba mamaki mutanen ne abokan rigiman mu ne, sai na je kusa da shi ne sallar nafila. Ina nafila ina idarwa sai ya ce min salamu alaikum, nace amma alaikum salam. Nigeria? Nace na. Kano? Nace na. Sai ya miƙo ma mu gaisa, sai ya ce ma sha'anul Islam fi Nigeria, wai ma'ana ya musulunci a Najeriya. Na bashi labari, yayi murmushi, muka ci gaba da abin nan. Ni dai na gane ba dan adam ba ne gaskiya, dan da ya miƙo min hannunsa yaka ya nuna wata jijiya a nan wadda tana daga cikin shu'unul jinni da za ka gane cewar wannan bani adama idan ya ga abin a jikin aljani ya san in dai mutum ne da wannan abin ba mutum ba ne, aljani ne. To ya nuna wannan abin. To da yake ba na son mu'amala da su ni, saboda daga mu'amala da su in mutum ya wasa zuciya za ta iya jan sai nemi wani abu. Saboda haka mu ko ba ma neman wani abu sai a gun Allah subhanahu wataala wahdahu la sharika lahu. To yanda zaka gane cewa aljani ne, bayan na yi bidiyoyi duk inda na je ina bidiyoyi, amma wanda muka yi da shi na minti 20 wayata tana cikin kiyama da ya karɓa, ina gaya maka magashi, wallahi da ya karɓi wayar kawai shafa ta iyaka.
Shi kenan ya goge.
Amma wallahi wajen minti nawa muka yi da shi babu, iya wanda muka yi da shi babu.
Ya yi ma delete.
Wallahi ya yi deleting gurin ba tare da ya buɗe, bai ma san fin ɗin wayar ba. Saboda haka wannan shine haka suke. In mutum ya karanta su, mutum yana kokonto ya je karanta littattafan tauhidi zai ga yadda aljanu suke haraka nasu.
Yanzu misali.
Kan na karasa wannan din sai mu koma kan maganar ɗazun na fara. Manzo Allah sallallahu sallama da sahabbai sun fita. Wannan kissa tana nan a cikin littattafan tafsiri, in mutum ya duba cikin suratul Jinni zai ga wannan kissar ingantacciya ce. Yana tafiya da sahabbai a cikin daji, saboda yawancin tafiyar da suke sallallahu alaihi wasallam a ƙasa ake yin ta, mutum ɗaya ko biyu suna kan abin hawa, amma a ƙasa ake saboda ɗaukaka addinin Allah. Suna tafiya sai lokacin sallah yi, sai manzo Allah sallallahu alaihi umarci a zauna a yi sallah ta asuba kenan. Ana zaune za a yi sallah asuba, Bilal ya yi kiran sallah. To ashe aljanin dajin Sai suka ji baki ɗaya network ya ɗauke, ba sa jin akabarin sama, domin suna da akabarin sama. Ta nan ne ake mushrikai suke neman labari a gunsu. Kamar kai ɗin nan Magashi, kaga baka daɗe da aure ba, sai aljanu su ba da labari za ka haifi gwamnan Kano ko shugaban kasa. To saboda haka sai kaga an samu matsala, idan maƙiyanka sai su tashi, ya za a yi su taba ko su taba yayanka. To duk irin wannan shirka da ake yi, to shine suke sani. Dan gashi na cikin suratul Maliki cewar wa man yastami al'ana yajidahu shihabar rasada. Mutane aljanu da suke jiruwa su je su jiyo labarin sama, sai Allah ya sa mala'ika ya gutsuro tauraro, sai ya cillo, sai a soki na tsakiya ko na ƙasa, sai su rugurguje. Amma wannan ba zai hana su koma ba saboda taurin kai. Shine da daddare wani abu kamar kibiya ta sama ja ya wuce.
Ya wuce.
To saboda haka sai suka ji akabarin sama ya yanke musu, ba sa jin labarin sama. Sai manyan aljanin, dan babu halittar da take da biyayya ga manyan ta irin aljani, manyan aljanin daji sai suka tura ƙananan, suka ce su dubo me ya yanke musu akabarin sama, me ya yanke musu network din sama. Sai suka bazama, wasu gabas, wasu yamma, wasu kudu, wasu arewa, wasu sama, wasu ƙasa, suna neman yaya aka yi ba sa jin akabarin sama. Ashe manzon Allah ya sallama yake sallah yake karatu, shi ya yanke musu akabarin sama din saboda darajar mu'jizarsa da imani irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka suna tafiya, sai waɗanda suka yi hanyar su ukaz daga wannan aljanin sai suka ji wannan karatu da manzo Allah sallallahu alaihi, sai suka saurara suka ji karatun Qur'ani, ba san shi ba. Sai suka ce, ah, hada alladhi qadana min akbari sama, wannan karatun da muke ji shi yanke mana akbarin sama. Saboda haka sai suka koma ila qaumihim, suka koma gurin wayannan shugabannin nasu, suke cewa ya qaumana inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi walan nushrika bi rabbina ahada. Ya ku mutanen mu, haƙiƙa mu mun ji wani abin karantawa mai ban mamaki, yana shiryawa zuwa shiriya, mun yi imani da shi kuma ba za mu sake shirka da Ubangiji ba. Sai Allah subhanahu wataala ya saukarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suratul jinn, ai sura ce tasu guda a Qur'ani. Kul, ka ga musu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, uhiya ilayya, an mun wahayi ni annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu istama'a nafarun min al-jinn. Labarin shine tunda su ma sahabbai ba san me aka yi ba ai. Wasu runduna na aljanu sun saurari karatun Alqur'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, sai suka ce inna sami'na qur'anan ajaban. Labarin da suka ba wa ƴan uwan nasu kenan, hakika mu mun ji wani abun karantawa na ban mamaki, ya hadi ila rushidi, yana shirwa zuwa shirya, fa amanna bi, to mun yi imani da shi, walan nushrika bi rabbina ahada, ba za mu sake shirka tare da Ubangijinmu ba. Saboda haka duk wanda zai nemi wani abu a gun aljani ko labari ko wani abu, shirka ne. Idan ka bi Allah da gaske, Allah ya san yadda zai ma ya tsara ma rayuwarka, ya taimake ka a rayuwarka, ya baka tsaro. Wannan shine magana ta Allah. Amma aljani ba a neman taimakonsa, kuma ba a haɗa kai da shi, kuma baya ba mutum kuɗi ko labari.
Yanzu misali wasu.
Ai dan adam ya fi aljani daraja, na sha faɗa, domin Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa ai yake cewa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yafazunahu min amrillah inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim walau arada Allah. Gashi tan daga ƙarshen aya Ubangiji yake cewa duk bani adama yana da manyan mala'iku da suke kare shi da izinin Allah da umarnin Allah. Hakika Ubangiji baya canja wa mutane abin da yake tare da su har sai mutane sun canja abin da yake tare da su. Canjawa shine kar ka yadda ka kauce wa koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, azkar da manzo Allah ya bayar, addu'ar zama, addu'ar tashi, addu'ar shiga gida, addu'ar fita, addu'ar bacci, addu'ar shiga ban daki, addu'ar sa kaya, addu'ar duba mudubi. Duk addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wurin motsi da bai gaya mana abin da za ku faɗa na zikirin Allah ba. Fita daga gida, dawowa, zuwa kasuwa, hawa abin hawa, yaro ne da kai, ga addu'a da ake wa yaro. Saboda haka irin wa'annan addu'o'i shine idan ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa baka canja ba kenan. Amma idan ka canja sai ya canja ma. Shine zaka ga mutum ya rabu da Allah, sai mala'iku rahama da suke tare da shi da masu kare shi su gudu, su je su gaya wa Allah a sama ta bakwai, ya Ubangiji bawanka ya rabu da kai, ya rabu da koyarwar manzanka. Shikenan sai Allah ya ce ku rabu da shi. To sai shedan kuma ya replace. Wa man yakun shaytanu lahu qarinan fa sa'a qarina. Wanda duk shedan ya zama abokinsa, to tur da abokin a hulɗa shedan. To shi yasa idan mutum yana tare da mala'ikun rahama, shedani ba zai iya zuwa kusa da shi ba. Shine abin da muke ta ba mutane shawara, a dage karatun Alkur'ani, a dage azkar, a dage ibadodi da Allah ya ce ai na farilla da na fulfula. Shikenan.
To bari Dakta ku cikin 'yan mintuna 2 zuwa 1.5, ya kuke faɗa da aljanu?
Faɗa da aljanu abu ne mai sauƙi ai.
Tunda wannan kusan a ce inkiyar ka ce, kai mai faɗa da aljanu da haka aka san ka.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ya kake faɗa da aljanu?
Kowa ma duk mutumin Allah yana faɗa da aljanu, sai dai namu inda ya bambanta.
Amma naku ai daban.
Yawa, inda namu ya bambanta shine mu mun yi karatu, mun karanta su waye aljanu a cikin littattafan tauhidi, mun karanta harakar nasu, iya shegen su, ta inda suke tsiddabarin su, da inda suke tashakul. Ma'anar tashakul, yanzu aljani sai kamar kaɗin nan yanda kake da kayan da ka sa ka fito, sai ya je saki matarka. An taɓa yin haka, aljani ya taɓa yin haka. To suna iya shiga, idan aljani ya ganka yana son kamar ka, idan ya rufe ido ya sun koyar da kansa, Kawai sai buɗe ya zama kai. In yana so ya zama maciji haka, ko ya zama zaki, ko ya zama iska, ko ya zama ɗan mitsitsin kiyashi, ko ya zama ƙaton abu. Aljanan da ya kai girman Kano, na sha faɗa, irinsa guda 1000 za su iya shiga 'yar kwalba 'yar ƙarama, saboda suna yin tasarifat yanda suka ga dama suke da jikinsu. To amma idan Allah ya sa kana da zikiri a tare da kai, kana da abubuwa, sai ka irin sun ga wahala da kai, da sun kawo ma wani sharri ko wasa, sai su ji wuta tana cin su ta Allah. Saboda me? Abin da yake tare da kai na imani da zikirin Allah da karatun Alkur'ani shine abin da yake faruwa. To faɗa da aljanu, abin da yasa nace kowa yana faɗa da aljanu, in dai malami ne, duk mai ibada faɗa yake da aljanu. Saboda shi aljani in ka tara aljanu 10, da wuya ka samu biyu ba sa shirka. Za ka ga duk yawancin su suna shirka, ko musulmin aljani suna shirka. Sau nawa za mu je muna cire aljani, in ya fita sai ya je yi sallah a Maka ko Madina, kuma idawo ya ci gaba da iya shegensa. Shi yasa ai da azumi ana ɗaure shedanu ne, kafiran ake ɗaurewa, amma musulmin suna nan su zo su yi ta wahalar da mutane, sai ta mamaki wai muna yin ruqiya da azumi. Aljani musulmi ai ya fi wahalar da mu akan kafiri. Kafirin aljani ba zai zo kusa da waye, bai isa ba.
Shi ko musulmi ya sani ya take.
A musulmi ko zai zo ya fi ka karatun Qur'ani ma, ya sani ya take. Saboda yanzu musulmin aljani akwai wanda ina karatu ya ce kai ga fara saurara mana, kai da kake faɗin jahannam, da na zo kan ayar jahannama ya ce kai da kake faɗin ta baka ni da nake ganin ta, ko da gaske yake. Sanda nake karatun Allah ne ya bujiro masa da azabar ta huro ta same shi. Ba na sa babu labari ba, in sanyi ya sanyi da zafi ya zafi, hucin jahannama ne. Roƙa ta yagun Allah, Allah ina cin kaina da kaina, jahannama ta roƙa, ina so ka ban dama na rinka numfashi sau biyu a shekara. Allah ya bata dama ya ce ta rinka numfashi sau biyu, shine lokacin zafi da lokacin sanyi. In zafi yayi zafi hucinta ne, in san karkara a ƙasa kan ƙasa ba take haka, idan sanyi ya sanyi shi ma hucinta ne. To amma idan ka zo kana karanta ayoyin azaba, shi shedanin azabar ce yake ganin ta ƙarara, wutar ce take cinsa ta Allah, saboda kudura Allah yake bayyanawa a cikin ayoyinsa na Alƙur'ani. Haka kuma kana da imani kai ma kana karatun haka. Na taba zuwa unguwarmu ina karatu lokacin ban yi aure ba, cikin dare na yau dare ina kawai sai wata zuciya ta tsaya dan yi karatun Qur'ani, wallahi ina farawa sai ga dabbobi sun zo sun kalli gabas, tumaki daga kan bola, Allah ne sani, eh farare wallahi.
Farare.
Sai da nace sadaqallahu alazim suka tafi. Saboda haka magana muke yi akan doran shari'a, duk abin da zan faɗa alqur'ani ko hadisi, ko malamai na da suke manganu da manyan malamai na cikin littattafai da nake tsaye da su ba na kawowa.
Haka zalika magungunan da kuke bayarwa duk na ɓangaren shari'a ne da waye.
Ina magungunan da muke barawa, ai duk abin da ba a cikin alkurani mai girma ko sunna manzo Allah sallallahu alaihi ba na ba da magani da shi. Ka tambaya ka ji. Kuma ban taba zuwa mara lafiyar da bai warke ba, ban taba mara lafiya da bai warke ba. Ina gode wa Allah akan haka. Dalili shine Allah yana son ka bar shi da tasirinsa, ka mika masa kudurarsa, domin ya ce idan ka dogara da shi zai ma, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighun amra qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Ina yawan kawo wannan ayar. To ina gaya muku cewar aljani da kake ganin sa babu shigar da bai, ba kalar da bai, babu kamar da baya yi. Allah ya bashi damar tashakul, amma dan adam ya fi shi daraja. Ɗazu na fara maganar. Dalili shine dan adam Allah ya bashi masu gadi mala'iku, kuma ya ce wala karkar rauna bani adama, rantsuwa ce i wallahi lalle mun girma bani adama, wa hamalnahum fil barri wal bahri, mun ba su ikon rayuwa a bayan ƙasa da cikin ruwa, cikin kogi.
Dakta, ga lokacin namu ya cinye, da me za ka rufe?
Abin da zan rufe shine jama'a da Allah da Annabi a dage a yi karatun addini, kuma a riƙe sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya kauce wa sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, koyarwarsa a kiyaye shi. Ta nan za a rinka samun abubuwa gurɓatattu suna shigowa cikin addini ko cikin mu'amaloli na rayuwa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ƙara masa daraja da wasila da farila fil jannati. Babu abin da ya rage mana, ba abin da bai kawo mana ba. Kamar inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ma faradna fil kitabi min shay, ba abin da muka yi sakaci ban faɗa ba cikin alqur'ani mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi shi kuma gashi nan a cikin harshen sa, al yawma akmaltu lakum dinakum, ga cikin Qur'ani ko wa atamamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau na cika muku addininku, na cika muku ni'imata. Ni'ima ta shafi rayuwa, ta shafi komai, kasuwanci ne, harkokin rayuwa ne, ma'amaloli ne na rayuwa gaba ɗaya ni'ima ne. Wa atamamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata sallallahu alaihi wa sallam. Ite wa raditu lakum al-islam dina, na yadda muku addini a gare ku shine musulunci. Kar ku yi wani addini ba musulunci ba. To shi ko musulunci in dai shi zaka yi, koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine. Domin me? Domin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amma gawa liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Koyi mai kyau ya tabbata gare ku al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga mai son ya sadu da Allah lafiya, ga mai son ya sadu da Allah lafiya, ya sadu da ranar lahira lafiya. Saboda kuma gashi nan, wa ma atakum rasulu fakuzu wa ma nahakum anhu fantahu.
Duk abin da manzo Allah sassa ku da shi, ku riƙe shi da ƙarfi, abin da ya hana ku kuma ku kiyaye shi, ku bari.
To masha Allah. Dakta, ƙarshe, masu aljanu ɗin nan wasu da yake kamawa da wato fatattaka su kuke yi?
A ragargaza su muke yi. Dan ina gaya maka yanzu ni aka kawo mai aljanu shagona, inda ya taba shiga cikin jinin bil adama da yawa, zaka ga kafin a shigo shagon ma wallahi aljanin ya zo ya fara kakkarewa, baya son ya shiga, ko ya markwaɗe yan yatsun da hannayen mutumin ya je in kuturu ne aljanin, ko in mai wani yare ne, ba faranshi ne ko ba jamishi ne ko ba Indiya, ya fara yaren.
To ya kake da masu yaran?
A ina ruwana da yaren su? Ni dai ba ta kona saboda ayoyin Allah har ya dawo, in ya iya Hausa, in bai iya in ya iya Larabci ko Turanci yayi.
To alhamdulillah. To dakta, lokacin namu ya ce a yi sallama da masu shiga.
Sai a ba da lambar waya, mutane suna da jama'a, barin ba da lambar waya kar amince, dan ban sani ba ko ba ku sa ba.
Eh, a ba su lambar waya.
07025412783. Bari maimaita: 07025412783. Akwai Etisalat, 08186824888. Ita ma bari maimaita: 08186824888. Salamu alaikum.
To duka duka dakta, a nan za mu gimtse wannan.